Yau sikeli kawai Allah ya barka da hisabi akan sikeli akan kasuwancinka, ai ka shiga uku. Rashin gaskiya da cin amana. In ɗan kasuwa ya zo auna fulawa ya rage, in za a auna maka fa sai a rinka sheƙa ta haka. Ka san ita in ɗan sheƙa ta ƙara tudu take yi. Shi fa buhu guda ya je ɗauko, amma sai ya sheƙa ta. Idan zai ƙulla omo sai ya hura ledar omon ko suga, sai ya hura, sai ya zuba a ciki, rabi iska rabi abu. Bafulatana za ta sayar maka nono sai ta zuba kuka a ciki, 'ya'yan kuka farin nan a dama shi. In za ta sayar maka man shanu sai ta kwaɓa ayaba sai ta sa maka a ciki. Da abin da za ka je ka siye shi da nauyi za ka iya siyan asara. In ka je siyan buhun masara sai ka je ka tarar da rabi totuwa ne, rabi dusa har da duwatsu. Kamfanoni suna sayan shinkafa da nauyi da ton-ton. Kamfanoni na shinkafa suna sayan shinkafa da ton-ton. Mutanenmu idan suka je girbe shinkafarsu sai su ɗebo tsakuwa da duwatsu sai su zuba a ciki saboda ta yi nauyi. To da suka gane ana iya ganewa akwai tsakuwan a ciki, in an yi random sampling aka ɗan cuccusa aka dudduba aka samu, to sai a ƙi siya. To sai su je su zuba ta a ruwa ta kumbura sai ta yi nauyi. In ta ɗan sha iska sai a zuba ta a buhu, sai a je a ɗora a kan tirela sai ta ba da sikeli mai nauyi, sai Alhaji ya samu miliyoyin kuɗi. Shi kuma ɗan kasuwan da zai shinkafar in ya je ta bushe sai ta motse, sai ya ɗauki asara. Da haka ba ake gina kamfanonin, da haka ake hawa motoci masu tsada, da haka ake tafiya umra da aikin hajji, da haka ake gina manya-manyan gidaje a cikin unguwa, da haka ake saka rigar da aka ga dama. In kai ta buga lissafi akan cin amana da tauye mudun mutanenmu, wallahi hankalinka bai zai ɗauka ba.